Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 16. Bayan kwana 3, a falon Girani baka jin komai sai sautin kukan Zuhura. Hawaye shabe-shabe, majina na fita daga kofofin hancinta. Cikin kwanaki 3 ta fita hayyacinta, walwala da farin ciki sun ƙaura gare ta. Saboda ta tabbata za a share tabo. Ansar ya amince da zancen auren su yanzu. Ansar ne ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Daga Hajiya Fati sai Girani ne suka amsa masa. Tun kafin ya zauna Daddy ya fara barbare shi da masifa. Wannan wani irin shashanci ne zaka bar mu zaune muna jiran ka, sai ka ce wasu sa'anninka. Ka yi haƙuri Dad, ka yi haƙuri Dad, ko da ka kira ni ina bacci, sai da ne wanka ne sallah sannan na fito. Guntun tsaki Dad ya ja, ya buɗe ya baɗe Ansar da ya duba Ansar da masifa cikin idanuwan shi wanda su kaɗai sun isa su murɗa hantar cikin ƙaramin jarumi. Saɓanin Ansar da koɗar bai ji ba, saboda shi ma irin idanun ne yake da su. Kai, ɗago ka kalle ni da kyau, Daddy ya faɗa cikin kakkausan murya mai cike da ɓacin rai. Ansar ne ya ɗago yana kallon Daddy ido cikin ido, ba ko tsoro balle faɗuwar gaba. Yayin da Daddy ya sake ya ɗaure fuska. Bai wata irin magana banza ce ka zo da ita a gidan nan? Sun koyar da kai ƙasa Ansar ya cikin tattausan harshe ya ce, Allah ya wuci zuciyar Daddy na. Ba maganar banza ba ce, magana ce mai ma'ana. Na zo da ita, taimaka a dubo zurina da idan basira. Daddy ne ya kaɗa kai ya kwafa ya kafe Ansar da idanuwa. Kenan da abin da aka zayyana mu a kanka gaskiya ne? Ito, ba zan iya cewa i ko a abu don ban san me aka ce da kai ba. Iya abu ɗaya na san yake da mahimmanci, ko iyayenmu ku sani ba wai cin fuska ko tozarci ne ba, a'a, gudun lalacewar zumunci ne. Dad, Alhaji ya kira sunayen. Dad, Alhaji ya kira sunayensu. Ku gafarce na dalilin wannan magana da zan faɗa. Tun farko ni na ce ina son Zuhura. A yanzu kuma ba zan iya aurenta ba. Ko da daga ni sai ita muka yi saura a duniyan nan kuwa. Yana dasa aya Zuhura ta sake barkewa da kuka. Alhaji ne ya daka mata tsawa yana, ke da Allah ki wa mutane shiru. Shi yake da iko da kanshi ne da zai yanke irin wannan hukuncin? Daddy ne ya ɗaga wa Alhaji hannu, ya isa Sa'id. Ba dan Alhaji ya so ba ya haɗiye sauran kalaman shi. Zuciyar Daddy na ta farfasa ya fara magana. Boy, idan har ni ne na haife ka, nake da cikakken iko a kanka daga yau sai yau. Kar ka ƙara jin magana kwatankwacin wannan ta fito daga bakinka. Aure kuma da kai da Zura babu fashi. Muddin ka ga da ka aure ta ba, bana numfashi ne. Ka je ka fara shirye-shiryen ka, nan da sati 3 za a ɗaura auren ku. Zuhura za ta yi azumi a cikin ɗakinta. Ansar jarumin namiji ko kaɗan bai razana da jin wannan kalaman na Daddy ba, sai ma wani murmushi da ya yi. Nan take kwakwalwar shi ta lallaɓo masa mafita, ya gyara zama cikin ladabi da ƙwarewa. Da sace zuciyar iyayen ya fara magana. Godiya nake Daddy na, duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne. Ba na fatan zuwan ranar da zan yi jayayya da umarninka. Amma ni ma ya kamata a yi min uzuri a bazzanta auren nan zuwa bayan sallah da sati 2. Kafin lokacin na kammala gini na. Controller Bashir Galadima ya murmushi da ke bayyana da jin daɗin shi. In dan wannan ne kar ka damu, ina da gidaje, sai ka zaɓi ɗaya daga ciki. Girgiza kai ya, no Daddy, ni na fi son nawa. Ko Zuhura ta fi son shi, ka yi haƙuri a bar auren nan zuwa bayan sallah kamar gobe ne inda rai da lafiya. Kafin da ba shi amsa gida ne ce ta karabta ce, shikenan Ansaru. Allah ya nuna mana bayan sallah. Amin gida ne Ansar ya faɗa yana murmushin mugunta. Ya miƙe ya ce, Daddy ni zan fita. Akwai document ɗin da nake so na je na bayar da shi da wuri. A da lafiya, Allah ya sa. Ansar ya faɗa da ficewa daga falon. Jikin Zuhura na rawa ta bi bayan shi. Ya Ansar, ya Ansar. Tsayawa ya cak ba tare da ya juyo ba. Ta gaban shi ta tsaya tana kallon tana murmushi yayin da shi kuma yake mata kallo mai cike da tsana. Fuskar shi a haɗe ce, ya aka yi ne?
Dama ya Ansar, haƙuri zan baka. Ki adana kayanki, wataƙila nan gaba zai miki amfani. Domin ba wannan ba ne lokacin da ya dace kalmar haƙuri ta fito daga bakinki. Yana ƙarasa magana nufin motar shi ya fusge ta da ƙarfin tsiya. Zuhura ce ta datsa ki ta ce can ta matse maka mai bakar zuciya da faɗin rantsiya. Ubanka ya riga ya kashe boss, kai baka yi saka tada shi ba. Za ka gaji da cin ranka ne ka dawo Zuhura. Wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza. Ta faɗa tana juyawa ciki. Bayan sati ɗaya Ansar yana zaune a ofis ɗin shi Abdallah ya shigo. Da fayil a hannun shi ya zauna da miƙa wa Ansar. Ka duba wannan. Document ɗin gida ne. Ka daure Ansar ka siyi gidan nan, wallahi za ka ji daɗin shi ko da a nan gaba ne. Ajiyar zuciya Ansar ya kasalance ce, kai me matsalar ka? Na matsanta min na siyi gidan nan bayan ka san ba ni da buƙata da shi. Ba za ka gane ba ne Ansar. Ajiye kadara komai kankanta yana da daɗi da amfani. Ni kaina na rasa dalilin da yasa nake son ka siyi gidan nan. Shikenan na ji zan yi magana da daɗi, in ya amince sai na siya. Ɓata fuska Abdullahi ya ce, haba Ansar, komai ka ce sai dad ya sani, wannan bayi ba ne. 10 miliyan ne za ka ce baka da ita akawun ɗinka za ka ce sai dad ya sani? Shiru Ansar yana nazari, da sauri Abdullahi ya katse shi. Kar ka tsaya tunani, ka zari kuɗi kawai malam ka siyi wannan gidan. Zai maka amfani a nan gaba. Shikenan na ji na amince zan siya. An jima da yamma sai mu je na gida, in ya so zuwa wanda sai a biya su kuɗin. Ka ce dai akwai, ka ce dai na kebi ne ko? Ina shi ne. Shikenan ba matsala. Ɓangaren Zuhura kuwa tun tana saka ran Ansar zai zo ya bata haƙuri kamar yadda ya saba mata. Sai ta ji shiru, wai malam ya ci shirwa. Gabaki ɗaya ya kauracewa zuwa gidansu. Ita kuma ɗan banzan girman kanta ya hana ta neme shi. A ɓangare ɗaya kuwa Ansar yana haɗuwa da tauraruwar shi Anal. Ya kai ta school ya ɗauko ta. Da daddare kuma ya kira ta a waya su raba tsakiyar dare suna waya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya nasarar sai zuciyarta. Soyayya ce mai zafin gaske ta kane ne mata zuciya. Tun daga lokacin ana ta shiga wani yanayi. Domin Ansaru ko da kuskure bai taɓa sufil da bakan furta mata kalmar so ba. Shi yasa take tausayin kanta. Gashi suna dab da fara final exam, ba ta da lokacin karatu. Sai na tunanin Ansar. Yammaci ne mai ɗauke da daddaɗar iska. A nan ce tsaye a ƙofar gida tare da malamin Islamiyyar Malam Nasir. Sai doka murmushi take. Ansar ne ya danno motar shi tun kafin ya ƙaraso ya hango ta. Gaban shi ne ya faɗi. Ba shiri ya taka barki, zuciyar ta shiga ta farfasa. Masifaffen kishi ya lulluɓe shi, gumi ya shiga tsiyayo mishi. Sai jan numfashi yake da ƙarfi ya kurawa nan ido. Daidai ta rufe fuskar ta da gefen hijabi, da alama Malam Nasir ya gaya mata magana ta sa ta jin kunya. Ansar ne ya sake arzuka yana kallo har suka gama hira. Malam ya hau mashin ɗin shi ya wuce. Minti da kallo Ansar ya ja tsaki ya fito daga motar. Anan na ƙoƙarin shiga gida ya kwala mata kira, "Loki." A ruɗe ta jiyo saboda yanda muryar shi ta ratsa dodon kunnenta. Jiki a sanye ta nufi wajen tana, "Ya Ansar, kai ne?" Harara ya zuba mata asale ya furta, "Ban sani ba. Wani ƙato ne na ganki tare da shi?" Zaro ido ta yi kamar ta ga abin tsoro. Ya Ansar, ba ƙato ba ne ba, malamin mu ne na Islamiyya, Malam Nasir ne. Shi yake ɗaukar mu darasin. Ke da Allah yi min shiru. Kin saki baki sai zuba kike yi, dan yana malamin ku to sai me? Ai ba shi da hurumin da zai zo gidanku. Ko ke ce kika gayyace shi? Girgiza kai ta yi. To me ya zo yi wajen ki? Mun cewa yi wai yana sai ta ɗan yi murmushi. Yana me? Ya katse ta cike da daka mata tsawa. Ƙara ruɗewa ta yi. Ya Ansar, me kuma na daka mun tsawa ka? Tsare ta da idanuwa yana cika yana batsewa. Ji yake kamar ya kwaɗa mata mari. Wai lafiya Ansar? Ka tsare ni da masifafan idanuwanka sai kallo na kake. Mara sumar kanshi ya haɗe da taune bakinsa. Takaici ya ƙara kama shi. Nuna ta da yatsa ya ce, kin ga, ana kai ki raina mun hankali. Za ki faɗa mun wannan katon me ya zo yi a wajen ki ko kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ya Ansar, na Allah ka daina kiran Malam Nasir da ƙato.
Ba ko wani abin tashin hankali ba ne, cewa ya kawai yana so na fa. Duk wutar kan Ansar ta ɗauke, ya shiga muzura yana kallon Anar. Tsawon sakan 20 ya ɗauka haka, daga bisani ya ce, ke kuma wace amsa kika bashi? Kanta a sunkuye ta ce, cewa ne ya bani lokaci zan yi shawara da zuciyata. Ba kya buƙatar shawara da zuciyarki, ba sai kin wahalar da shi ba. Ki faɗa masa ba kya san shi, ba ki shirya aure ba, ke karatu za ki yi. Girgiza kai ta yi ta ce, gaskiya ba zan iya cewa da shi ba na son shi ba, aikin fuska ne. Malam Nasir yana da matuƙar kima da daraja a idanuwa na, bai kamata kai tsaye na faɗa mishi irin wannan maganar ba. Ran shi a ƙwace yake kallon ta, ƙwari idanuwan shi ya kaɗa ya jajir. Da kyau Loki, yau kin nuna mun ba da matsayi a wurin ki, kin fifita wani a kaina. Kin shi kina gudun. Ran shi a ƙwace yake kallon ta, ya ma rasa me zai ce mata. Idan shi ya kaɗa ya jajir. Da kyau Loki, yau kin nuna mun ba da matsayi a wurin ki. Kin fifita wani a kaina. Shi kina gudun ɓacin ran shi, ni kuma ba kya gudun na. Ki je ki ci gaba da soyayya da Malam Nasir, ni na amince. Ni na amince. Ni na amince da abin da kika gaya mini. Kuma wallahi ba wanda zan amince ya girbe shukar da ni na yi ta. Ba tare da jira abin da za ta faɗa bai juya cikin tafiyar sauri ya shiga motar shi ya fusga da ƙarfi. Ana ce ta tsaye tana mamakin wannan ƙarfin hali na ya Ansar. Jiki a mata ta shiga gida. Kai tsaye BQ ta nufa ta shige ɗakin Ammar. Ta tarar da Amma na cikin gida. Kan katifa ta faɗa, ta rasa me ke damunta. Duk duniya ba abin da ta tsana take adawa da shi irin fushin Ansar. Hankali hawa yake zuba daga idanuwanta suna sauka a wuyanta. Cikin tausayawa kanta ta fara magana da zuciyarta. Tana kai tona ni Anar. Na kamu da son abin da ba zan taɓa samu ba. Me yasa na yi sake zuciyata ta kai ni ga mahalaka? Zuciyata tana son kai a Ansar so mai tsananin gaske, sai dai kash har abada ba zan same ka ba, shi yasa na yanke shawara zan mallaka wa ninka zuciyata. Duk da na san ba wani ɗa namiji da zai goge shafin son ka. Kuka mai sautin gaske ne ya kubce mata, ja fulo ta ɗora a kanta yadda ba za a ji kukan nata ba. Sai da ta ci kukanta mai isa ta share hawaye. A daddafa ta sallar magarba da isha ta lalubo wayarta ta kira Ansar. Wayar na ringin ya ki ɗauka ba ta ƙura ba, ta ci gaba da kira kusan 5 miss call. Amma ya ki ɗagawa. Ta yi mishi ta tana roƙon shi da ya ɗauki kiranta, amma ya banza da ita. Ana ce ta ƙara rikicewa, hawaye na ambaliya a fuskarta. Tana sake kiran wayar ta jita a kashe. Nana bata rintsa ba, ta matsa garin Allah ya waye sare ta bashi haƙuri ko za ta samu kwanciyar hankali. Da safiya ne ta fito cikin shirin makaranta ta wuce ta gaida amma sannan ta nufi bakin gate wajen Abba ya bata kuɗin breakfast. Cikin nutsuwa da kamun kai take tafiya har ta isa inda ta saba haɗuwa da Ansar. Har ta gaji da tsayuwa ba Ansar ba labarinsa. Wani katon dutse ta nema ta zauna, ta fito da wayarta daga cikin jaka ta kira, amma still wayar a kashe. Nan take hawaye suka ciko a idanuwanta. Kiris take jira ta fashe da kuka, ta mai da wayar inda ta ɗauko. Karo na farko a rayuwarta da ta taɓa makara a makaranta har 8:30. Ta miƙe ta ja ƙafafuwanta ta nufi bakin titi ta hau a daidaita. Har aka tashi breakfast ba abin da ta fahimta daga cikin darasin da aka koya musu. Inda suka saba zama ita da Ramla suka nufa. Zinat kuma ta nufi shago na wajen inda suke siyo suna ci. Ci suke suna ɗan taɓa hirar suna korawa, saɓanin Anar da ta rafka tagumi. Zinat ce ta dube ta cikin kulawa ta ce, "Yar Agadez, me ke damun ki ne?" Ajiyar zuciya ta sauƙi, idanuwan ta suka ƙara kawo ruwa. Ta san za ta samu kyakkyawar shawara daga ƙawayen nata, yasa ta feɗe musu. Ta yasa ta feɗe musu abin da yake damunta. Ba abin da ta ɓoye mu, cikin raunin murya da neman mafita ta ci gaba da cewa, ni kaina ban san lokacin da na kamu da matsanancin son ya Ansar ba. Na rasa inda zan jefa kaina da wannan abun kunya. Ina tausaya kaina domin ko da Ba soyayya ya Zura a zuciyar shi, ba abin da zai yi da ni. Ta ƙarasa magana da kife kanta a cikin cinyoyinta tana kuka. Zina ce ta ƙarfin halin dafa kafaɗa ta ce, hakika da aga da cikin fara tarkon so mai wuwar fita. Ina so ki sani ba wai dan akwai baiko tsakanin Ansar da Zura zai hana ki san shi. Kada wannan ya sanya miki gwiwa. Duk wanda ya san alamomin so tabbas ya san ke da Ansar kun yi zurfi a san junanku. A rikita Anar ta ɗago idanuwanta ta watsa su kan Zinat, numfashinta na hawa da sauka. Zinat ta gida mata kai. Ki yarda da duk wani furucin da zai fito bakina. Ya Ansar yana son ki. Anal kawai da ya bai furta miki ba ne, amma ga dukkan alamu shi ma yana son ki. Don haka ki kwantar da hankalinki, a kwana a tashi wata rana zai faɗa miki sirrin da ke zuciyar shi. Rauna ta karɓe zance ta hanyar cewa, kin ga saura sati 2 mu fara jarabawa. Rashin kwanciyar hankali zai iya shafar jarabawar da zaki yi. Idan Allah ya kaddara sai Ansar ya auri Zura, ba za ki rasa gurbi ba wanda zai iya auren ki, saboda shi mijin mace huɗu ne. Ki daina haramta a kanki Ansar, domin Allah bai haramta aure a tsakaninku ba. Ko da a ce akwai dangantaka ta jini a tsakanin Zuhura, ko da a ce akwai dangantaka ta jini a tsakanin su, zai iya auren ki. Ki toshe kunnuwanki, karki daka ta munafukai, ki ci gaba da sanya Ansar har Allah ya nuna mana ranar da shi ma zai furta yana son ki. Da wayannan shawarwari ana ta zauna a kai daram ta shirya wa tunkarar kowane ƙalubale. Ta sha alwashin mutuwa kaɗai ta isa ta dakatanga tsakaninta da Ansar. Da abin da zai faru sai dai ya faru. Mai raba ta da Ansar sai Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.